KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
Jama'a masu kallon mu, sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri na musamman inda muke kawo muku bayanai dangane da irin ci gaba da kuma nasarorin da aka samu a jihar Kebbi a daidai lokacin da mai girma gwamnan jiha, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ke jagoranta wannan jiha tamu ta Kebbi. A ci gaban zagayen ke domin samu bayanai dangane da wannan ci gaba da kuma nasarorin, a yau mun kai ziyara ne a makarantar da ke kira College of Nursing Sciences da ke garin Birnin Kebbi, wato makarantar kimiyyar aikin jinya, tare kuma da shugaban wannan makarantar wanda ke shine Alhaji Muhammad Murtala Musa, domin jin ta bakinsa dangane da irin wannan nasarorin.
Sunana Nurse Muhammad Murtala Musa, kuma ni ne shugaban wannan makaranta ta koyo a kwalejin kimiyyan aikin jinya ta jihar Kebbi. A makarantar an kirkiro ta a shekara ta 2003. Babban makasudin kirkiro wannan makarantar shine saboda ya kasance da cewa asibitocin jihar Kebbi an samar mata ma'aikatan lahiya nata. Saboda lokacin da aka taso daga jihar Sokoto, sai zan yawancin ma'aikatan lafiyan da annan kowa ya koma jihar shi, sai zan Kebbi ba ta da nata ma'aikata masu yawa. To ga wannan lokacin shi yasa aka yi tunanin ƙirƙiro da wannan makarantar so da ta kasance da cewa su ma'aikatan aikin jinya da unguwar zoma wanda za su cike gurabun asibitocin da muke da su a nan jihar Kebbi, shine aka yi tunanin ƙirƙiro da wannan makarantar. Na biyu kuma, saboda ya kasance matasanmu da ke ƙare secondary school kuma ya zan su ma an samu musu gurabun karatu, kuma ya zan cewa duka an samu musu gurabun aiki. To a wannan lokaci an fara da yake akwai ita wannan hukuma wadda ke kula da makarantun koyon aikin jinya da ungozoma, suke ba da dama a fara wannan karatun. Daga wannan lokacin da suka duba, sai suka ba da gurbin karatu 50 ga gehen aikin jinya, 50 kuma ga gehen aikin ungozoma. To alhamdulillahi, tahiya ta yi tafiya, makaranta na bunƙasa. A shekara ta 2020 zuwa 2021 sai aka ga buƙata na a faɗaɗa makaranta kuma a ɗaukaka darajarta daga makaranta zuwa kwaleji, wanda yake idan aka maishe ta kwaleji zai ba ta dama a ƙara yin kwasa-kwasai, sannan a certificate ɗin da ake hita da shi shi ma zai ƙara daraja. To a wannan lokacin gwamnatin Sanata Atiku Abubakar Bagudu ta ɗaukaka makarantar zuwa kwaleji. To daga wannan lokaci kuma cikin iyawa Allah kuma sai ya zan su wannan hukuma ta zo ta accreditation, kuma daga wancan 100 ɗin ta 50 ɗin sai aka ƙara muna zuwa 100. To ana nan kuma sai aka fara ƙirƙiro wasu kwasa-kwasai, kama wanda ya gama aikin jinya shekara 3, akwai abin da ake ce ma post basic, wanda zai sake dawowa ya yi ya ƙware a gehen aikin ungozoma, ko kuma wadda ta gama aikin ungozoma shekara 3 ta je ta yi aiki shekara 1, 2, za ta sake dawowa kuma ta sake karatu na gaba wanda zai bata ƙwarewa kuma a gehen aikin jinya. To a haka dai ake har Allah ya kawo mu a shekara ta 2023, a lokacin da gwamnatin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ta zo. Ita ma ta zo daidai ga gaban lokacin da makarantar tana da buƙatar wannan accreditation ɗin. To cikin iyawa Allah aka yi accreditation, kuma cikin ɗan ƙanƙanin lokacin zuwa shi muka kai mai ƙorafi cewa ga accreditation take, ya ce me ake buƙata. Cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokaci ya ba da duk abin da ya kamata a yi, kuma alhamdulillah aka yi wannan accreditation, har ya sa aka ƙara muna daga 100 aka koma kuma 150 gehen aikin jinya, 150 kuma gehen aikin ungozoma. To haka zalika kuma akwai gehen community nursing, community midwifery. Su kuma ma'aikatan aikin jinya ne da ungozoma, amma a mataki na farko, wanda su za su yi aiki ne a asibitocin ƙauyuka, PHC kenan. Saboda da muka lura cewa ana samun mace-macen mata da ƙananan yara, to sai aka lura cewa to abin da ɗaya zai sa a iya magance wannan.
Shine ya kasance da cewa an koma a mataki na farko, ya zan cewa akwai ma'aikatan lafiya wurin. To wannan tsari na community nursing, community midwifery, shi da ake yin shi, ana zaƙulo yara ne daga ainihin wannan ƙauye. Kowane ward ana buƙatar aƙalla mutum guda community nursing, mutum guda community midwifery. Kuma inda son samu ne, mun son mace mai aure, saboda in ta gama karatun, kaga za ta koma wurin mijinta. Haka zalika kuma asibitin wannan wurin zai kasance da cewa za ta raya shi. To shi ma alhamdulillahi yaran suna nan har yanzu ma sun kai aji na biyu, wanda yake dama shekara 2 ne program ɗin, wanda a gurbi na farko za su ƙare nan da wata guda in Allah ya so. Haka zalika na nursing su ma za su ƙare watan 11. To haka zalika kuma su ma ND wanda aka ɗauka ga wannan lokaci na komawa makaranta college, su ma suna aji na biyu, yanzu za su je aji na uku. Shi ND program an yi shi ne da zimmar cewa da shi karatun nursing shekara 3, amma yanzu an mai da shi shekara 4. Amma cikin shekara 4 ɗin za a baka certificate na aikin jinya, za a baka certificate na aikin ungozoma, sannan za a baka a certificate kuma na public health, sannan kuma za ka je bautar ƙasa, duka cikin wannan shekara 4 ɗin zuwa shekara 5 Allah so. So sai ya kasance da cewa wannan yanzu ya ba a karatun certificate ɗinta ya ƙara muhimmanci, ya ƙara girma. To su ma wannan HND accreditation shi ma mun kai mu mai girma gwamna, kuma shi ma wannan ya ba mu approval. Yanzu wannan hukuma kawai su ɗaya muke jira zuwan su so da su yi wannan accreditation kowane lokaci gaskiya. Ta fannin kuma makaranta ita karan kanta, ko da aka zo, a hakikanin gaskiya muna iyaka wayinmu da ɗan abun da muke da. To alhamdulillahi, kwanan baya mai girma gwamna ya zo ya zagaya, kuma mun gwada mai irin abubuwan da muka yi, sannan muka faɗa mai ƙorafinmu. A cikin koke-koken da muka yi akwai, in ka duba gehen kujerun yara, tun da aka buɗe makaranta shekara 20, kujerun nan su ne ake amfani da su har yanzu. To da muka faɗa mai girma gwamna, nan ya ba da dama, ya ba da izini, ya ba da approval a je a canza waɗannan kujeru a sa sabbi. Haka zalika kuma buses ɗinmu wanda ake ɗaukar yara zuwa asibiti, don wani bida muna zuwa har Kware, muna zuwa har Abeokuta da yara. To sai zan buses ɗin su ma sun tsufa, don buses ɗin da aka buɗe makarantar ne da su, su ma shekara 20. To shi ma muka faɗa wa mai girma gwamna, shi ma nan wurin ya aminta, ya ce ya ba da dama a so muna sa bus sabuwa a kawo muna. Haka zalika a gehen ilimin kwamfuta, ICT, saboda yanzu duka da jarabawa da karatun duk sun koma ta yanar gizo. To shi ma part of prerequisite din na wayannan makarantu, dole sai kuna da wannan ɗakin yanayi nazari na computer room. To shi ma ya ba da approval cewa insha Allahu a zo a gina muna wannan ɗakin ɗin. So wannan shine gaskiya cikin ɗan ƙanƙanin lokacin da ya zo, alhamdulillah mun samu ci gaba, kuma muna sa ran Allah so nan ba da daɗewa ba masu aikin za su zo su fara wannan aikace-aikacen. Kuma duba da irin yadda muka ga kamun ludayin mai girma gwamna, mutum ne wanda yake yana son yana mai son yin aiki, saboda ko da ya zo ya yi ƙoƙarin ya mai da jihar Kebbi ko kuma Birnin Kebbi daga ƙaramar hukuma zuwa state capital. To a haka mu ma sai ya sa shi wannan abun ya jinjina mu, mu ma sai muka tashi tsaye. Shi yasa in ka duba a bakin makaranta, mu ma muna nan muna aikace-aikace, mu ga cewa mu ma mun yi ƙoƙari a bisa ga irin huɓɓasa da mai girma gwamna yake yi, mu ma mu ba da namu gudunmuwa, saboda ya zan cewa at least gari ya yi kyau, gari kuma ya bunƙasa. Sannan kuma baya ga haka kuma mun yi ƙoƙari, saboda an ce in dambu ya yawa baya jin mai. To abubuwan sun yi ma gwamnati yawa. So a cikin namu tunani kuma mukan je bakin gwargwado, wanda muka ga cewa Allah ya hore ma, mukan bi su akan su zo su duba me za su iya yi wa makaranta, saboda abubuwan su yi ma gwamnati yawa. Sannan na biyu, makaranta ba ta gwamnati ɗaya ba ce, ta 'yan jihar Kebbi ce. Saboda haka wanda duk ke da sarari ko yake da hali Yana iya zuwa shi ma ya ba da nashi gudunmuwa. A cikin haka nan, alhamdulillah, Alhaji Abubakar Hakimin Gwamba sun zo suka gina muna azuzuwa guda uku, kuma suka sa muna kujeru a cikin wannan azuzuwan, kuma kowane aji yana ɗauka akalla yara 150. Sannan bayan haka kuma Dr. Yusuf Tanko Sununu, shi ma kafin ya zama minista, shi ma ga nashi ƙoƙari ya yi ƙoƙari ya kawo muna kayan aiki wanda ake sawa abinda ake ce ma a demonstration room da kuma learning equipment. Su ma ya kawo muna wa'annan kayayyakin aikin saboda mu inganta ayyukanmu. Haka zalika akwai wata hukuma ta Health Workforce Management, NGO ne, su ma bakin gwargwado su ma sun zo sun kawo nasu gudunmuwa, su ma sun saya muna wannan kayan aikace-aikace. To bayan haka kuma wannan har wa yau ita wannan hukuma ta HWM sai suka lura cewa wannan community nursing da community midwifery da muka ɗauko, ga ƙa'ida local government ya kamata ta ɗauki nauyin yaran, ta biya musu kuɗin makaranta, sannan ta ɗauke su aiki, in suka ƙare kuma su koma ƙauyukansu. To sai ya zan yawanci yaran an ɗauko su, iyayensu talakawa ne, ba su ma iya biyan kuɗin makaranta, har an kai lokacin da makaranta na batun korarsu. To alhamdulillah, HWM ta zo ta biya musu kuɗin makarantarsu ga wannan lokacin. To yanzu ma ba da jimawa ba sun sake zuwa suka ɗauki mutum 15 gehen aikin jinya, mutum 10 gehen aikin jinya, mutum 15 gehen aikin ungozoma, inda suka biya musu kusan kashi 70 na kuɗin da za su yi jarabawa su ta ƙarshe ta gamawa kenan. To wanda yake kaga wannan yana kawo ci gaba in ya zan da cewa wasu sukan zo su ma su duba mai za su yi, kuma ai ba za su yi haka sai sun tabbatar da cewa in suka zuba jarinsu akwai riba. Me riba su? A koma ƙauyuka a ceci rayuwa. To haka zalika kuma ba da jimawa ba akwai Alhaji Aliyu Manaja Jega Mafidausi Airlines, shi ma kwanan baya ya zo ya gina muna rijiyar murtsatse a ɗakin mata. Sannan yanzu haka kuma akwai Alhaji Ibrahim Dokaji, shi ma ya ba da dama a gina rijiyar murtsatse saboda a tallafa, saboda harkar ruwa, yara bai yiwuwa ka basu babu ruwa. To duka wayan ga a part of effort ɗin da muke gani cewa ba don komai bane, saboda ganin da suka yi gwamnati na hubbasa, shi yasa su ma suka ga cewa ya kamata su ba da nasu gudunmuwa. Ta gehen wuta shi ma, da yake ko da aka zo muna da matsalar wuta, yara na buƙatar su yi karatu akai-akai saboda su ci jarabawarsu. To da aka kai ma mai girma gwamna ƙorafi na harkar wuta, nan instantly ya ba da dama a yi linking ɗinmu da 33 kVA. So shi yasa yanzu sai ya zan cewa ɗauke wuta da ake yi yanzu ya rage. So as such yana sa yara suna karatu. Last jarabawa ma da ta hito, ko da aka yi jarabawa gamawa, a kusan duka yaran da suka zauna ma jarabawa gaskiya 100% aka samu, gaskiya kowa ya ci jarabawa shi. To shine muke ganin cewa wannan wutan ya taimaka saboda ya ba yara haske, kowane lokaci ka tashi akwai wutan da za ka iya ka yi karatu. Sannan azuzuwa akwai fankoki, babu zafi, zai baka yanayin da za ka iya yin karatu. To wannan su ɗaya ne a taƙaice dai abubuwan da zan iya tunawa. A gehen labirari su ma akwai harkar littattafai da aka su ma mai girma gwamna ya ba da dama aka ƙara a cikin wannan labirari ɗin. Gehen da yanzu muke da sauran challenge shine gehen su karan kansu malamai, saboda na farko malaman ga ba a samun su, ko ka je kasuwa gaskiya ba ka samu su, kai da kanka ne za ka yi producing abin da kake buƙata. Saboda yawancin mukan duba ne daga cikin wayanda suka kare masu ƙoƙari, in suka je asibiti suka yi shekara ɗaya biyu, sai mu dawo da su, sai mu tura su su ƙara zuwa su yi karatu. To yana da kyau mai girma gwamna ya duba mana ta wannan gefe ta yadda za a taimaka mu malaman su je su ƙaro ilimi, saboda wannan 100 da 150 da na faɗa ma, in misali yanzu ya zan malamanmu kusan kowa ya je ya ƙaro ilimi, wanda ke da digiri ya yo Digiri na biyu, wanda ke da digiri na biyu ya yi digiri na uku. To da yanzu magana 300, 350 ake yi, saboda shi ma yana cikin abin da suke amfani da shi, menene a qualification na malaman. Na biyu kuma yawan malaman shi ma, saboda malamanmu duk da haka gaskiya suna iyaka ƙoƙarinsu, saboda malaman ba su isa ba, kuma kowace makaranta ka tahi haka nan ne, akwai wannan challenge din na ƙarancin malaman aikin jinya. To amma mu nan babban da matsalar shine yawancin mutane in aka ce su zo su yi aikin koyarwa suna gudu, sai ka cimma sun hi gwammace su yi aiki a asibiti. And ba komai ba ne, ihsanin da ake samu albashi, saboda za ka cimma wanda ɗalibin kama da asibiti, kusan yanzu dukkan mu nan ɗalibanmu da asibiti, ba ma 'yan ware mu ba, ɗalibanmu da asibiti sun yi mu albashi. To shi yasa wani duk da ka jawo shi ka ce zo ya koyewa, sai ce ma a bar shi asibiti. To inda sun tabbatar cewa abin da za su samu a makaranta ya na asibiti, to da yawa za su zo. To wannan yana cikin babban abun da ke ci mana tuwo a ƙwarya, and kuma shi zai ta affecting accreditation ɗinmu, ya zan cewa duk aka zo ba za a iya ƙara mana da yawa ba saboda rashin malamai da yawa. Na biyu kuma kaga malamai in yanzu ana ritaya babu sabbi da ke shigowa, to kaga ba ci gaba ba ne. To yawanci matasan da ya kamata su shigo, gaskiya ko mun jawo su ba su shigowa. Wasu kuma in muka jawo su kwana 2, in suka samu inda albashin ya fi tsoka sai su tafiya su. Akwai wanda muka jawo ba da daɗewa ba suka koma medical center. Akwai wanda ma wasu ma'aikatu suka je suka samu gaskiya suka tafiya su. So a haka dai ake ta ƙoƙarta, ana dai ta turawa. A haka zalika kasan na yi ma magana a wuta, an sa muna 33 kVA, amma sai zan transformer mu ba transformer aka sa muna ba, daga Saya Haya aka jawo mu. To akan haka sai zan wutat yanzu haka ko printer wani bi ba ta tashi saboda wutar ba ta da wani ƙarfi. So sai an samu mana transformer kanmu sannan ne wutar za ta iya yin ƙarfi, saboda makarantar na da yawa. So yana cikin ƙalubalen da muke fama da shi. To sai a gehen koyon aikin hannu, entrepreneurship, tunda yanzu ana ƙoƙarin ya zan cewa kowa ya samu sana'a yi, kada a dogara ga gwamnati kawai. To shi ma yana da buƙatar ya kasance da cewa ana da kamar workshop haka wanda za a koya ma yara a sana'o'in hannu, ko da za su gama shekara 3, 4 ɗinsu suna da sana'a da za su yi. To da mo suna wannan sana'a suna kawo ma gwamnati kuɗin shiga. Sannan na biyu kuma zaman banza da dogaro yana kawo dogaro da kai. So akan haka shi ma muke tunanin cewa in za a duba muna a yi muna wannan ɗakin koyon sana'o'i, su ma suna cikin abubuwan da criteria ɗin da su ma masu accreditation ɗin ke dubawa. Gaskiya wannan suna cikin challenges ɗinmu ko kuma ƙalubalenmu. Sai kuma ofisoshin malamai. Ga ƙa'ida ofisoshin malami bai kamata a ce mutum malami biyu su wuce malami biyu a ofis ba. To amma yanzu har mun kai akwai ofis ɗin da malami uku ne a cikin ofis guda, akwai wanda ma kusan malamai huɗu a cikin ofisoshin, saboda ga lokacin da aka gina makarantar ba a yi tunanin za ta ci gaba haka ba, sai zan ba a yi ofisoshi da yawa ba. To wanda yake da cewa shi ma yana cikin wannan ƙalubale namu, amma muna da yaƙini to in Allah ya so mai share muna hawaye ne, saboda yana da sha'awa na wannan makaranta, ya ɗauki wannan makarantar tankar a jaririyar shi da yake ji da ita. To shi yasa mu sai muka ga yanzu ba mu da matsala bakin gwargwado, saboda duk lokacin da muka sheƙa da gudu, mai girma gwamna yana saurara muna kuma ana mana abin da ya kamata gaskiya. Wannan a taƙaice su ne ƙalubalen da muke fama da su. Babban kiran da zan yi ma uwayen ɗalibai shine, misali yanzu in ka duba duk wayannan abubuwan da na ce ma wayannan mutane sun kawo, babu mutum guda da adda ɗan ɗako guda a cikin wannan makarantar, amma suka zo suka kawo wannan gudunmuwa. Muna da yaƙini akwai ɗiyan manya wayanda annan cikin makarantar, amma har yanzu ba su taɓa damuwa su zo su ji menene matsalar makaranta ba. Saboda haka muna kira gare su, su ma su zo su duba wannan abun. Ai kamar sadakatu jariya ne ka yi, saboda wanda ka taimaka ma aka koyar da shi aikin ceton rayuwa.
To duk lokacin da ya ceci rayuwa fa, in dai ka sa hannu a lokacin da ake koyar da shi, to kai ma kana da lada a cikin wannan abun. Saboda haka muna kira ga uwayen yara akan don Allah lokaci-lokaci su zo su gani menene matsalar makaranta, wanda suke iyawa su magance, wanda ba su iyawa kuma su ba da shawara. Haka zalika kuma zai ba yaran dama su san cewa a in na san babana na iya zuwa kowane lokaci ya bincika ina makaranta ko ban makaranta, to zai sa dole yaro shi kuma ya mai da zimma ya zan cewa yana zaman makaranta. So yana da kyau ba wai su turo yara ɗai su bar su ba, su zo su gani shin ana koyar da yara, sannan menene ake koyar da yara. Sannan by the time suka shigo suna zuwa akai-akai, shi zai sa su ma malaman su ji ƙwarin gwiwa na cewa iyayen yara suna mutunta su, suna jin daɗin abin da suke yi. Saboda idan ka zo, baban yaro ya zo ya ce ma, "Wani malam, na ga abin da kuke yi, kai, na ji daɗi, na gode." To wannan shi ma wani motivation ne da malami zai ji, because ka ba shi ƙwarin gwiwa. Saboda haka muna kira gare su akan su ma su zo su ga abin da za su iya tallafa ma makaranta, su taimaka, su ma su tallafa a yadda gwamnati ke yi, su ma su ba da nasu gudunmuwa. Sannan su ma yaran kuma ya kasance da cewa suna zuwa suna dubin menene yaran su suke yi, sannan shin yaran su suna zuwa aji yadda ya kamata, sannan ana karantar da yaran yadda ya kamata, sannan menene matsalolin makaranta. Duk wannan yana da kyau ya kasance da cewa suna zuwa su bincika da kansu da kansu, so da su ga menene za su iya yi.
To, jama'a masu kallon sauraron mu, kun ji ta kaya kenan a cikin wannan zantawa da muka yi tare da Alhaji Muhammad Murtala Musa, wato jagoran wannan makaranta ta kwalejin kimiyyar jinya da karatun kiwon lafiya a taƙaice ta jihar Kebbi, wato College of Nursing Sciences. Idan kuna biya cikin zantawar, kun dai ji yadda tun farko jinjina mai girma gwamna bisa ga irin ƙoƙarin da ya yi na ganin cewa makarantar nan ta cimma gaci har ma ta zarta tsara. Kana kuma ya sa godiya ta musamman ga wasu ɗaiɗaiku suka taimaka wa wannan makarantar, domin su ma sun ba tasu gudunmuwa ta fuskan ci gaban wannan makaranta. Daga bisani kuma har ila yau ya yi kira ga iyayen yara da su ma su riƙa sa ruwansu wajen kulawa da yanayin karatun 'ya'yansu da kuma yadda karatun ke tafiya. Haka kuma shi wannan shugaban ya yi bayani kan irin ƙalubalen da suke fuskanta na wasu ababe wanda muke sa ran bi'iznillahi da zarar mai girma gwamna ji wannan koken, to kamar an kammala ne, saboda sanin kowa ne bukatun jama'a, bukatun al'umma su ne damuwar gwamna. Saboda muna fatar mai girma gwamna Kwamar Nasir Idris Kauran Gwandu, irin ayyukan da ya ɗauko na alheri, Allah shi ba shi ƙwarin gwiwa na ci gaba da su da kuma aiwatar da hamma fiye da haka. Mu kuma talakawan jihar, Allah shi ba mu iko masu da'a da biyayya gwargwadon iko. Yanzu kan ma wurin abokan aiki na musamman dai Sanusi Muhammad Altine da kuma jagoran wannan gidan talabijin na Kauran Gwandu Talabijin, wato Alhaji Ya Abubakar Ya Olele ne, Suleiman Bakobui da na jagoranci gabatar da shirin ke mana fatar kasancewa da alheri ala kulli halin.